PDP.
Ga zaɓin Katsinawa. Mu share guminmu, Mai ƙaunar mu samu, Mai san taimakon mu, Domin rayuwar mu.
Lado. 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 Lado.
Katsina taka ce mai gidan Hauwa Zaki.
Lado.
Ka taso mijin Binta mai Zainab Sadauki.
Lado.
Baban Sadiq uban Asharaf namu maiki.
Lado.
PDP. Kun zaɓi PDP, kun zaɓi Atiku Abubakar, kun zaɓi Majigiri. Mu a wurinmu, saƙon da muka zo da shi shine mu sanar da ku cewa in ka zaɓi jam'iyyar PDP, ka zaɓi tsaro a Najeriya. In ka zaɓi jam'iyyar PDP, ka zaɓi 'ya'yanku su yi karatu kan kai. In ka zaɓi jam'iyyar PDP, ka zaɓi matan ku su riƙa haihuwa asibiti kyauta. In ka zaɓi jam'iyyar PDP, ka zaɓi cewa yara matasa su samu aikin yi. In ka zaɓi PDP, ka zaɓi cewa matasa masu zama a jami'a, ɗalibai, babu sauran yajin aiki, ba sauran yajin aiki. Sa'an nan ina so ku sani cewa in an zaɓi PDP, za a baiwa mutane, musamman ƙananan hukumomi, za a saka musu mara su yi abin da suke so da kuɗinsu. Sa'an nan idan an ci zaɓe a PDP, Najeriya za a buɗe boda, dukkan wani kasuwanci da ake na boda zai koma yadda yake. PDP!
PDP! PDP! Nigeria, Katsina State, Mashi Dutse, Majalisar Jiha daga Mashi, to Allah ya tabbatar musu da wayannan kujerun. Waɗanda ke da shekaru da yawa nan gaba masu zuwa, wanda rayuwarku tana da muhimmanci, musamman abin da ya shafi karatu, ya shafi abin yi, ya shafi sana'a, ya shafi tarbiyya. Kuma mutanen da suka kai wani munzalin shekaru suna hidiman nan, to ku gane suna yin ta ne domin ku, suna yin ta ne domin 'ya'yanku, suna yin ta ne domin jikokinku. Kuma a halin da ake ciki yanzu, duk mutumin da yake ƙaunar Najeriya, yake ƙaunar PDP, yake ƙaunar jihar Katsina, yake ƙaunar al'ummar Najeriya, to yana da wajibcin ya kasance ya goyi bayan tafiyar da ake ta PDP. Wanda duk yake ƙaunar a samu sauƙin rayuwa, a samu kwanciyar hankali, a samu kyautata tsaro, a samu rayuwa cikin sauƙi, tsadar rayuwa da ake ciki, yara kun gama karatu babu aikin yi, babu sana'a, to ina tabbatar muku ya kamata a ce kun natsu, kun fahimci cewa wannan tafiyar taku ce. Saboda haka abin da yake wajibi a haɗa kai, a tafi tare, a yi PDP, a tabbatar da PDP ta karɓi mulki a ƙasar nan.
Ubangiji Allah ya saka muku da alheri. Mutanen Mashi, kun nuna kun yi ɗaya, kuma kun nuna ku 'yan halat ne. Ina tabbatar muku a cikin maganar jam'iyyar PDP ta yau ɗin nan, daga Atiku Abubakar zuwa Lado Ɗan Marke zuwa Ahmed Babba zuwa Abubakar Bagemu Dukkan mu ba mu da bambanci, in kana yi ka yi. Dukkan mu muna da ba mu da bambanci, duk ɗaya ne. Daga sama, daga sama, daga sama. Ina so in jawo hankalinmu akan cewa wanda Allah ya ba nasara bai tada kara. Mu tsaya mu dubi ɗimbin jama'ar nan da Allah ya tara, kuma duk sun zo ne kan abu ɗaya. Saboda haka mu mai da wannan abun ba wani abu ba ne, mu ci gaba. Allah ba ya saba aiki. Mu yi baki iyakan ƙoƙarinmu mu tabbatar da cewa an yi nasara ga jam'iyyar PDP daga sama. Na zo ina so in gaya maku cewa za a biyo ku, 'yan jam'iyyar APC za su biyo ku, za su biyo mu don su nemi su rarraba mu kawuna. In Allah ya so da Allah ba zai ba su nasara ba. Abin da ya sa kuma suke so su yi haka ɗaya ne ba biyu ba. Saboda mi? Saboda sun san ba su shuka alheri ba cikin shekara 8 da Allah ya ba su a lokaci. Ba abin da suke mana, kuma yanzu suna nan suna bin mu ɗaya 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 don su raba mu kai. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu fahimci wannan. Na biyu, ina so in mamu in jawo hankulan mu kan magana katuttukan zaɓe. Katuttukan zaɓe mu suna na an kai ward ward, kowane ward an kai, amma mutane ba su je sun karɓa ba. Babu yadda za a yi kana da goyon baya, kana da jam'iyyar, kana son jam'iyyar PDP, amma ka kasa zuwa ka je ka an so katin zaɓen ka. Don Allah mu faɗakar da iyalanmu gabaki ɗaya, mu faɗakar da 'yan uwanmu da abokan siyasar mu cewa kowane ward an kai katuttukan zaɓe, suna nan za a so. Na uku, jiya na yi wannan magana a Mai'adua, na ce akwai kuɗi da jihar Katsina take so ta sata don ta ba 'yan APC su yi siyasa da su. Mun riga mun gaya muku wannan, kuma mun ja masu kunne cewa muna nan muna bin kuɗinku, kuma muna so dukkan ku kowa ya sa ido da kunne domin ka a yi mamu wannan ɓannai. Na huɗu, jama'a, na huɗu, mu sani cewa wannan zaɓen yana ɗaya daga cikin zaɓuɓɓuka masu amfani da za a yi a ƙasar nan, saboda muna cikin wani hali na ha'ula'i. Saboda haka ya yi kyau kowa da kowa ya hito. In sun murje idanu, kuma ku murje idanu. In sun nemi lamana, kuma ku nemi lamana, domin bi izinin lahi ta'ala nasara ta mu ce, kuma in Allah ya so da PDP za ta ga gwamnati insha Allah.
State coordinator.
Al'umma, waɗannan sun ba da takardar yabo da girmamawa ga mai girma sanatan mu Ahmed Babba Kaita. Shine ake godiya a wannan abu da ake bashi a wannan rana mai albarka. Muna godiya ƙwarai da goyon baya da ake ba da. Jama'a, kuna gani ana sa mashi wannan tambari na girmamawa da ɗaukaka da Allah ya kawo mashi subhanahu wata'ala, kuma ba a yi ko aina ba sai a garin Mashi, a garin Majigiri, domin ya gaya muku Majigiri aminin shi ne, Majigiri yan uwan shi ne, Majigiri nashi ne. In ya zo nan garin, gidan Majigiri ke cin tuwo, gidan Majigiri ke shan hura. Ya sa ya ce in an zo nan garin a bashi. Al'umma, muna godiya.
PDP! Nigeria! Nigeria! Mashi Dutse. Katsina State! Katsina State! Daura Zone! Daura Zone! Mashi Dutse! Mashi Dutse! Majalisa Mashi! Majalisa Mashi! Jama'a, assalamu alaikum. Mun yi ma Allah maɗaukakin sarki godiya da ya kama wannan gari mai albarka na Mashi. Kamar yadda PDP, kamar yadda kuke gani, mun zo ne domin yaƙin neman zaɓe na wannan tafiya mai albarka ta jama'iyyar PDP. Kamar yadda masu jawabi suka faɗa, ba mu da wata tafiya illa jama'iyyar PDP. Duk wani wanda zai yi tunani na wata jama'iyya ba PDP ba, To wannan ba halattaccen ɗan jam'iyyar PDP ba ne. Don haka ina so ku sani cewar kowa ya san halin da ƙasar nan take ciki, kowa yana ganin me muke ciki. Don haka ya zama mana wajibi a tashi tsaye, a jajirce, a tabbatar da an samu jam'iyyar PDP. PDP ba wata tafiya. Duk wani wanda zai wata magana, ina tabbatar maku to ba kishin jam'iyyar nan yake ba. Kuma zaɓen nan, tun daga mai girma shugaban ƙasa Atiku Abubakar har ya zuwa ɗan majalisar mu na jiha, ku tabbatar 25 mai zuwa an zaɓi Atiku Abubakar, an zaɓi Sanata Babba Kaita, an zaɓi Salisu Majigiri, an zaɓi ɗan majalisar mu na jiha Dattijo Bawan Allah. Za a zaɓa, za a zaɓa, za a zaɓi PDP daga sama har ƙasa, za a zaɓi Atiku, za a zaɓi Lado, za a zaɓi Ahmed Babba, za a zaɓi Majigiri, za a zaɓi Malam. To Allah ya ba mu nasara. Saboda haka muna godiya ƙwarai al'umman Mashi.
Ga zaɓin Katsinawa. Mu share guminmu, mai ƙaunar mu samu, mai san taimakon mu, domin rayuwar mu. Katsina taka ce mai gidan Hauwa Zaki. Ka taso mijin Binta mai Zainab Sadauki. Baban Sadiq uban Asharaf namu maiki.
PDP power, APC yunwa. Jimau da Asas da Mukutar ni Bindawa. Mun sallame maja da kwakwarar hujja. Mata da mazan su yanzu sun fada danja. Lado ne gwamna, mun ba shi amana. PDP yanzu za mu ba mulkin Katsina.
Sai mun ba ta wuta. Wayo ni wayo kaina, wayo ƙasar gadona, wayo ni wayo kaina, wayo ƙasar gadona, wayo ni wayo kaina, Najeriya tushe na, wayo ni wayo kaina, wayo ƙasar gadona, wayo ni wayo kaina, Najeriya tushe na, wayo ni wayo kaina, sai mun ba ta wuta.
Sunana Alawiya. Aikace-aikacen gidana baya taɓa hana ni na ɗauko wayata na duba abin da nake so, musamman na wani kamfani mai suna Zamani Media Crew Katsina. Muna ƙaruwa da su musamman ta hanyar bibiyar su a wayoyinmu. Ni Alawiya ina shiga fejin su, musamman Instagram, WhatsApp da sauransu, musamman YouTube channel ɗinsu akwai nishaɗantarwa, faɗakarwa, haɗe da ilmantarwa. Zamani Media, tashar al'umma.
Sai ku ziyarci shafinmu www.zamanimediacrew.com.ng.